أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا مصطفى أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. لعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله من سمع وفرح بقتلك وضاعف عليهم العذاب الأليم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسعره ما ولي إمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Muhammad Nuruddin Ahmad, wanda ya zamanto wakilin 'yan uwa na garin Lafiya, kuma wannan mun fito wannan yanki namu na zangon Fambeguwa na tattakin Imam Hussein.
A menene dalilin fitowa a wannan rana?
Hakika dalilin fitowa wannan rana shine domin ainihin nuna juyayi da jimami ga ainihin fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah dangane da abin da ya faru da jikansa da babban jikansa Imam Hussein da kuma 'ya'yansa da jikokinsa wanda kusan mutum 18 da kuma sabansu wanda aka kashe a filin Karbala. Wannan fita mun fita ne domin mu jawo hankalin al'ummar musulmi na duniya akan me ya faru da manzon Allah a irin wannan lokaci. Kuma wannan wata ta Safar, a kwana 20 ga ita, a ainihin wannan ta'addanci da aka yi wa gidan manzon Allah ke cika kwana 40. To wannan tafiya namu yana alamta tafiya ne na tattaki Imam Hussein na 40 ɗin shi.
Amma akasari wannan taro akan yi shi ne a Karbala, ƙasar Iraki. Me ya kawo wannan taro kuma a Najeriya, kuma musamman daga nan jihar jihohin Arewa maso gabas zuwa Zaria?
Na'am. Shi kamar yadda ka faɗa, akwai babban magana da maluma suka yi, kulli yawmin Ashura wa kulli ardan Karbala. Kowane rana ranan tunawa ne da juyayi ga Muhammadu Rasulullah, kuma kowane bugire Karbala ce, wanda za a iya simbolin a isar wa al'umman musulmi Ya kwatantawa al'umman musulmi abin da ya faru da gidan manzon Allah.
Kwatantawa kenan.
Saboda haka yin shi a Karbala da yin shi a wani nahiya na duniya, duka menene manufar? Shine isar da jaje wa Muhammadu Rasulullah. Saboda haka ba inda aka ce ba za ka isar ma wani abu na ibada a ce sai an je waje kaza ba. A'a, ko a Karbala ne ko a wani nahiya na duniya ne, manzon Allah ne ake isar masa da al'amura zuwa gare shi. Saboda haka yin wannan tattaki a wannan al'umma tamu, muna tunatar da al'umma ne hakkin manzon Allah da yake kansu.
Amma wani abu da aka lura shi ne ɓangaren mabiya mazhabin Shi'a ne kawai suke wani al'amari, wani ɓangaren ba su wannan. Kamar wani ƙarin haske za ka yi ma al'umma akan wani al'amari?
To hakika manzon Allah na kowa ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya zo cikin ruwayoyi daban-daban wanda a sunna da Shi'a wannan abun da ya faru da Imam Hussein ya zo a cikin ruwayoyi daban-daban. Saboda haka kira ga sauran 'yan uwanmu Ahlus sunna, wanda ko da yake ma yanzu zan iya cewa ba 'yan Shi'a ne kaɗai suke ba, don yanzu haka maganan da nake yanzu haka akwai al'umma waɗanda suke ma ba musulmai ba, kiristoci ma suna cikin wannan tattaki a nan gida Najeriya da ainihin Karbala. Akwai kuma waɗanda suke ɗan Ahlus sunna ne, waɗanda suke wasu suna riƙe da ɗariƙun sufaye, waɗansu ma ba ma suna ɗarika ba ne, amma su suna Ahlus sunna ne. Sun fahimci me aka yi wa manzon Allah, kuma sun fahimci cewa manzon Allah na da haƙƙi a kansu, saboda haka suke yunƙuri su sauƙi. Don menene? Akwai hadisi wanda ya zo a cikin littafin sunna wanda yake cewa sai da Fatima gobe kiyama za ta tsaya ta ce wa Allah subhanahu wa ta'ala filin kiyama cewa tana neman hakkin abin da aka ma Imam Hussein. Duk wanda suka yi wannan, Allah ta'ala ya ɗauka mata fansa kai. Duk wanda ya jajanta ya nuna jaje akan wannan al'amari tun daga ranar da aka yi har ila yawmul kiyama, to tana neman fansan shi. Kaga da sunna da Shi'a sun ruwaito wannan hadisi. Saboda haka abin da ya rage shine wannan motsi da Said Alama Ibrahim Zakzaki ya sa aka yi, kamar tada Dukkan al'ummar musulmi ne daga bacci da shu'an da sunan cewa akwai fa hakkin manzon Allah, akwai buƙatar mu jajanta wa manzon Allah.
Daga lokacin da aka fara wannan al'amari daga Fambegu zuwa Zaria, wani irin tasiri a wannan yanki kuma amfani?
To alhamdulillah, na farko shine da al'umma ba su san ma da wani abu makamancin haka ba. Ba za mu ce a yankin Pambegua ba kawai, ka yi maganan a ita kanta Najeriyan gabaki ɗaya tattaki ya yi tasiri. Saboda kafin tattaki ba wani kalma da za ka ji wani ya fito wai zai wa masoyinsa zai tattaki. Na san sakamakon wannan tattakin ya yi tasiri har ya zamanto masoya ɓangaren siyasa ne, a ɓangaren sarautun gargajiya ne, suna tashi daga wurare daban-daban. Wani ma daga Lagos ya ce da ya zo Abuja zai yi tattaki, wani daga Kano zai zo Bauchi tattaki, gashi nan dai. To tasirin tattakin ne. Kaga ko inda a taka ma wani, to ɗan manzon Allah shi ya fi hakki a taka masa.
To da ƙarshe akwai wani saƙo da kake so ka isar ma al'ummar duniya akan wani al'amuran da ba a tambaye ka ba?
To, saƙon da zan isar wa wannan al'umma namu baki ɗaya shine manzon Allah na kowa ne. Kuma wajibi ne mu kiyaye hakkin manzon Allah. Idan aka yi wani abu wa manzon Allah yana raye, manzo bai ji daɗi ba, to kuma bayan tafiyansa fa idan aka masa ba zai ji daɗi ba. Haka kuma manzon Allah ya magana kan wannan waƙiya ta ainihin Karbala da irin abin da ake yi. Wata ruwaya ta zo, manzon Allah ya fito tafiya, ya zamanto an nuna masa ga abin da zai faru da Imam Hussein da sauransu, ya koka, ya yi juyayi, ya zo masallacin Madina, ya yi huɗuba, ya shafa kan Imam Hussein, ya faɗi abin da zai faru, masallaci ya ɗime da kuka ga baki ɗaya. Sai manzo Allah ke cewa atabkuna wala tansuruna, zamanin kuna kuka ne ba za ku taimake shi ba. Sai Allah ya ce Allahu, manzo Allah ke cewa Allahumma kun waliyuhu wa Nasiru, Allah ka zamanto majibincinsa, ka zamanto mai taimakonsa. To kaga tun manzo yana raye akan al'amarin Imam Hussein bai yi farin ciki ga waɗanda ba sa koka, ba sa nuna jimamansu ba. Saboda haka ina kira ga dukkan al'ummar musulmi cewa su sani wannan tafiya na kowa da kowa ne. Kowa manzon nan Allah ya ce rahmatan lil alamin. To akwai buƙatan ka sauke hakkin manzon Allah. Kuma na biyu shine su fahimci wannan bawan Allah da Allah ta'ala ya mana baiwa da shi a wannan nahiya tamu ta Afirka, bi ma'ana Said Alama Ibrahim Zakzaki, wanda yau shekara 40 yana kira cewa a dawo zuwa ga littafin Allah, a dawo zuwa ga gidan manzon Allah. To shine tilo ƙwaya ɗaya mafitan al'umma. Wannan hali da Najeriya take ciki, da duniya take ciki, da Afirka take ciki, to mafitanta shine dawowa zuwa ga littafin Allah, dawowa zuwa ga ainihin abin da su malam suke kira a kai. Saboda haka farfagandan da wasu malam suka ɗauka, a'a shi'a ne, a'a zagin sahabbai ne, a'a mutane, a'a, malam yana kira ne zuwa a dawo zuwa ga littafin Allah. Manzo Allah kuma ya take cewa fitina za ta kasance kamar yankin dare zai faɗo muku. Sai wani daga cikin sahabbai ke ce, ya Rasulullah, menene mafita? Sai manzo Allah ce, alaikum bi kitabillah, na hore ku koma zuwa ga littafin Allah. To kaga kenan su malam suna kiran mu ne zuwa ga mafitar da manzon Allah ya ba wannan al'umma. Saboda haka amsa kiran malam shine kadai mafita wanda zai dawo da mu hayyacin mu, ba ma Najeriya ba, ba wa Afirka ba, duniyan baki ɗaya. So abin da nake kira shine mutane su dubi alkhairin da malam ya zo musu da shi, su fahimci malam hakikanin fahimta. Malam rahama ce ya zo da shi, yana kiran mu ne mu dawo zuwa ga tushen mu, zuwa ga asalin mu. Wannan shine nake kira ga kowa ya fahimci cewa lalle ya zo ya amsa wannan kira ta Said Alama Ibrahim Zakzaki, ita ce mafita gare mu.
Akan kula muna godiya. Muna godiya.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.